ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi na masallacin Al'imam Al-Bukhari da ke Rijiyar Zaki, wanda muke haɗuwa a lokaci irin wannan domin ci gaba da tafsirin ayoyin cikin Suratul Ahzab. A yau ma, kamar yadda jiya muka tike ƙarƙashin faɗin Allah jalla wa ala, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulallahi wa khataman nabiyyin wa kana Allahu bi kulli shay'in alima. Mun yi fashin baƙin ayar, kuma muna fitar da masail ɗin da suke cikinta lokaci yayi halinsa. Idan ba a mance ba, mun ce malaman tafsiri sun ambata cewa mahalli ne na ijma'i, babu saɓani na mutum ɗaya tun daga lokacin sahabbai har zuwa almajiransu tabi'ai da tabi'ut tabi'ina da taba'ul atba' da malaman musulmai akan cewa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam da shi aka rufe annabta, sai aka kira shi da khatam. Za mu zo gabar da me ake nufi da wannan khatam. Kai ka ce rubutu ne idan an yi, an riga an kammala rubutun, sai a zo a ɗauki kuma stamp, shine alkhatam, sai a ɗauka kuma sai a buga masa, ma'ana an gasgata abin da ke ciki, an yadda da shi, bayani ya ƙare, an yi rufewa ta ƙarshe, yadda daga wannan kuma babu wani sauran bayani. To kamar risalan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam haka aka yi ta akan rasail ɗin annabawa da suka gabace shi. Hal malamai ma suka ce yana cikin ma'lumun min ad-dini bid-darura, abin da ba wanda ya isa yayi inkarin sa a addini. Idan kwa yayi, to zai iya rasa ma imaninsa baki ɗaya ko ya fita daga da'irar musulunci. Shine mutum ya zo ya inkarin, wato ko da zai ce ya yarda Annabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, amma yayi ce shi yana da ja, bai yarda da shi aka rufe annabta ba. To wannan yana cin abin da zai iya raba shi da imaninsa. Wanda har muka yi ɗauraya muka ce shi yasa kaga sahabbai dukkaninsu sun yi ittifaqi akan kafircin Musailim al-Kazzab, wannan maƙaryacin da ya fito a lokacin sahabbai yayi da'awar annabta. Kusan ya fara wannan da'awar ne ma tun lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana cewa wai shine wai annabin Yamama. Ya dinga kawo wasu maganganu na ban dariya, yara ma suka dinga mai dariya a wannan. Kuma Allah ya yi masa ihana, ya wulaƙanta shi. Domin akwai sanda ya taɓa samun wata rijiya ya mata tofi, ya yi da'awar cewa ruwan nata zai zamto ruwan daɗi, amma malamai suka ce fasara milhan ujajan, sai ya zamto ruwan zartsi kamar zai yanka harshe. Wannan ita ce ihana, ma'ana Allah ya masa haka ne dan ya janyo hankalinsa. Wa balawnahum bil hasanati was sayyi'at la'allahum yarji'un. Amma wannan bai ƙara masa komai ba, sai sake sakin layi. Kamar yadda suka yi ittifaqi akan kafircin al-Aswad al-Anasi. Me yasa? Domin wannan da'awar keta ijma'i ne na sahabbai da musulmai da kuma yin watsi da doron wannan nassin da ya zo a cikin wannan aya. To kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam ya ba da labari, wa huwa as-sadiqul masduq, shine mai gaskiya kuma abin gasgatawa, cewa a cikin al'ummarsa daga lokaci bayan lokaci za a dinga samun maƙaryata waɗanda za su zo su dinga yin da'awar annabta. Ya ce babu wani annabi bayana. To.
To an samu a wayancan lokacin, kamar yadda muka ji, su Musailim al-Kadhdhab da al-Aswad al-Anasi da wata Sajah at-Tamimiyya, wanda lamarinsu bai je ko ina ba, Allah ya kunyata su, malaman al'umma suka fito na fito da su, kuma aka ga ƙarshen su. To a baya-baya kuma an samu wannan ƙungiyar ta Baha'iyya, wadda tsagi ne na Babiyya, wanda dukkaninsu sun fito daga ƙasashen Iran a yanzu, suka yi da'awar asalinsu. Ita Albabiyya firƙa ce wadda take guluwi a cikin tashayyu, a cikin shi'anci, ta wuce makaɗi da rawa, har ta kai ma shi jagoran nasu yana ganin cewa shi annabi ne, wanda gare ta ne ake nasabta ita wannan ƙungiyar, ko gare shi ne ake nasabta wannan ƙungiyar da ake kira Babiyya. Ta bayyana a garin Shiraz, wanda har yanzu sunansa kenan Shiraz. Sunan shi jagoran nasu As-Sayyid Ali Muhammad, yayi da'awar cewa shi an saukan masa da littafi, wai sunan littafin Albayan, haka ya ce. Kuma yayi da'awar cewa wai Allah ma yayi maganarsa, domin ya ce khalaqal insana 'allamahu albayan. Dan haka wai wannan khalaqal insan din wai shine al-insan din, bayan din kuma shine wannan. Wannan kitabun ra'si kenan ko? Allah ya kyauta. To irin wannan tsiyatakun haka kake gani, duk sa'an da karantarwa ta gaskiya ta yi ƙaranci, to sai da yawa mutane su dinga karkacewa suna faɗar abin da suka ga dama. To shi yasa yaɗa ilimi farilla ce daga cikin farillan addini. Duk al'ummar da take so ta wanye lafiya, to dole sai ta mai da hankalinta akan karatu, ƙoƙarin ta koya kuma ta koyar kuma ta yi aiki da abin da take koyo. Duk al'ummar da karantarwa ta yawaita a ciki, to ɓata yana yin ƙaranci a cikinta. Al'ummar da karantarwa kuma ta ja baya a cikinta, to za ka samu ɓata kuma sai ya hauhawa. Shi yasa kaga a tarihin musulunci, bid'o'in da aka samu ai ba a sa a musulunci ba a same su a sun bubbugo a manyan biranen musulunci ba. Garin Madina, domin maɓuɓɓugan wahayi ce, matattarar sahabbai wadda su kuma suka koyar da tabi'ai. Duk tsiyatakun da suke bayyana daga nesa ne suke zuwa, masu su kuma sai su zo. Haka na irin su garin Makka, saɓanin irin garin Kufa wanda ya yi shahara da wannan tsiyatakun da sauransu, tare da cewa akwai ɗaiɗaikun malamai a garuruwan irin su al'imam Abu Hanifa sun rayu a nan, amma sun sha wahala da mutane. Domin duk ilimin da za ka tara, in Allah ya sallaka maka jahilai, to sai ya zamto za a sha wahala. Eh, sai zamto za a sha wahala. Abin ƙi sai ya koma shine abin so, abin so kuma wanda Allah ya yarda da shi sai ya koma baƙon abu, ya koma abin ƙi. Don haka wannan ke nuna maka muhimmancin matasa su shagaltu da ilimi, koyansa da kuma koyar da shi. To wanda a ƙarshe dai za mu ga in muka koma tarihi, a shekara ta 1266 miladiya aka kashe shi da umarni na daular musulunci ta ƙarshe, a daular Uthmaniyya, kafin taki ta sauka daga kan wannan turba kuma ta ce ita ba ruwanta da addini. To shi almajirin nasa shi ma ya samo wannan da'awar ta ƙaryar annabta daga malaminsa, sunansa Baha'uddin ko Baha'ullah Mirza Hussein, yana daga cikin mutanen Tehran. To shi ma dai ya zo yi wannan tsiyatakun nasa, ƙarshe shi ma dai aka ga bayansa a shekara ta 1340 miladiya. Akan wannan ne malaman musulunci suka kafirta wannan firqar ta Shi'a da ake kiranta Ghurabiyya. Ghurabiyya suna da wata ƙazamar da'awa. Su ne suka yi da'awar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Muhammad ba shi aka turo wa al'umma ba, Sayyidina Ali dan Abi Talib aka turo. Amma saboda wai tsabagen kamanceceniyarsu, kamar yadda hankaka yake kama da hankaka, haka suka yi da'awa. E, ka shabhil ghurabi bil ghurab, daga nan aka kira su ghurabiyya. Sai suka ce to sai ya kuskure wai ya bashi saƙon, wal iyadu billah.
Wal iyadu billah. To kaga shi ma wannan fita ne daga musulunci. Lafazin wa khataman nabiyyin ita ce qira'ar Asim ibnu Abin Najud al-Kufi, wadda da ita ne Hafsu yake, ita ce riwayar Hafsu ko, kamar yadda muka ji Mala Abba ya karanta mana jiya. Wannan in ka tashi fassara shi sai ka ce ana nufin al-khatm, stamp, wanda idan an kammala rubutu, rubutu ya ƙare, in an buga shi wannan takarda za ta je ko ina, duk inda kuma ta je za a karɓe ta. Ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai ka ce shine stamp na dukkanin annabawa. Da a wasu bata samu karɓuwa ba da gasgatawa har sai da me? Har sai da aka turo manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Za mu zo ayoyin da Allah yake cewa musaddiqan lima bayna yadayhi. Wannan nadha'ir ne, yana tabbatar da cewa da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana gasgata da'awoyin da suka gabata. Amma ta wace fuska? Ta yaya? Domin idan ka koma rubuce-rubucen da Orientalists al-mustashriqun suke yi, su da yawa suna ganin cewa matsalar azumi da ake samun yinta a musulunci, wanda Christianity sun yi azumi, Yahudanci ma sun yi azumi, ai wannan yana nuna addinin musulunci ba daga Allah yake ba, ɗosana ne daga Yahudanci da Nasaranci. Kaga yadda shaidan yake kawo shubha ko? Wanda da kamata ya su ce kamanceceniyar nan tana nuna cewa me ta mafita ɗaya suka fita, da haka ya kamata su to sun yi wannan da'awar. Za mu zo gabar mu ji yadda abin nan ɗin yake. Amma qira'ar jumhur, jumhurin qurra suna karantawa wato bi kasri ta wa khatiman nabiyyi. Khatim shine akhir wahid, na ƙarshe, mutum na ƙarshe wanda daga shi ba wani. Sai ya zama bisa qira'ar jumhur wa khatiman nabiyyin kuma shine akhirul anbiya, shine annabin da babu wani bayansa, kamar yadda ya ce a cikin Sahihul Bukhari wa khutima biyan nubu'a, kuma da ni ne aka rufe annabta, babu wani sauran annabta bayana. Wataƙila wani ya tambaya ya ce ya ci karo da wani hadisi da hadisin yake cewa la nubuwata ba'di illa ma sha Allah, babu wata annabta a bayana sai idan Allah ya so. Wanda wannan hadisin irin ƙungiyar Baha'iyya, Babiyya da kuma Ahmadiyya a baya-bayansu, wadda ta fita daga Indiya, wanda duka suna yin da'awar suna ganin cewa kamar suna da wani hazzi na annabta, kuma sannan ba haka ba ne. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Suna yin farin ciki in suka ga wannan hadisin. To wannan hadisin Al-Allama Ibn Abdul Barr ya ce wannan hadisin yana nufin, ma'ana idan sanadinsa ya sha fashin bakinsa, yana nufin ta ɓangaren mafarki. Ai mun san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya zo cikin Sahih Bukhari ya ce an rufe annabta, annabta ta ƙare, sai abin da ya rage kaso 1 bisa 60 na annabta. Aka ce wanne ne ya Rasulullah? Ya ce mafarki na gari da mutum zai gani shi a kan kansa ko kuma wani ya ganan masa. In ba a mance ba mun yi maganar mafarkin Sayyidina Abdullahi dan Umar da ya mafarkin an tashi alkiyama an ɗauke shi za a kai shi wuta, wanda wannan mafarkin alkhairi ya zama mai. Annabi sallam ya mai shaida da cewa shi mutumin kirki ne, amma ya ci gaba da qiyamul layl. To mafarki wannan ba a kulle kofarsa ba. To sai dai shi ma wannan karatu ne mai zaman kansa, domin akwai masu kutse da suka yi kutse suka kawo ra'ayyukansu a cikin sabgan mafarki. Amma ana nufin asalin ka ga wani alkhairi zai same ka ko waninka, kuma wanda za ka gani ba lallai ne ma ka taɓa saninsa ba. To wannan yana da tushe, yana da makama. Sai dai kawai shawara, kada kai garajen ka je ka ce a fassara ma. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafarki tamkar tsuntsu ne, matsawar ba a fassara shi ba. Da an fassara shi sai ya tashi.
Ma'ana in aka yi maka fassarar da ba haka take ba, to abin kuma zai bi ka. Eh, don haka in alkhairi ne ka roƙi Allah alkhairi, in ya tsorata ka ka nemi Allah tsarinsa, shikenan ka ci gaba da sabgoginka. Ya ce wannan hadisin sai dai kai mai fashin baƙin ana nufin abin da ya shafi mafarki. Kamar yadda ya faɗa a ɗaya riwayar ingantacciya, laisa yabqa ba'di min an-nubu'a illa ar-ru'ya as-salihah. Babu abin da zai saura, zai rage, zai wanzu bayan annabta ta sai kuma mafarki na ƙwarai. Sayyidina Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu a qira'arsa da yake karantawa, in ya zo nan gurin yana cewa walakin nabiyyan khataman nabiyyin. Amma wannan ba qira'a ce sab'iyya ko ashariya mutawatira ba, a'a, qira'a ce tafsiriyya. Qira'a ce ma'ana yana tare da almajiransa, in ya musu fashin bakin sai ya fasa, in ya karanta musu bakin alqur'ani sai ya fasa musu. Sai kuma 'yan baya da yawa sai su ɗauka cewa kamar qira'a ce za a yi sallah da ita, ba a karanta ta a sallah. Mutum ya karanta ta a sallah, sallarsa ta ɓaci. Ita ce qira'a tafsiriyya, ma'ana ya karanta a haka ta fuskar ya fashin baki ya ce ga abin da ayat take nufi. Kenan bisa qira'ar tasa sai dai cewa shi annabi ne da taqdirin walakin kana nabiyyan, ya kasance annabi ne khataman nabiyina, wanda ya cike gurbin da annabawa suka bari. Wataƙila za mu iya ɗan ɗebe kewa da faɗin Annabi sallallahu alaihi wa sallam da ya ce kwatankwaci na, ya ce kwatankwaci na in ka kwatanta ni da ragowar annabawa, ya ce tamkar mutum ne ya gina gida, gida ya kai gida, to sai dai a ɗaya daga cikin bangwayen gidan, musamman na fuskar wanda ya fi muhimmanci, sai ya bar wani gurbi bai sanya tubali ba. Kamar yanzu ka ce bai sanya bulo ba ko tubali, mun san yadda yake, irin muna samun sa a gidajen kakanninmu ko cikin gari da sauransu, wanda da da shi ake yin gini. To sai ya bar wani gurbi na wannan tubalin bai sanya shi ba. Ya ce wannan gurbin ni ne wannan gurbin. Mana gidan bai zama kammalalle ba, da na zo sai aka cike wannan gurbin da ni, sai gida ya zama cikakken gida. Har ma yake cewa sai mutane suke shiga suna fita, sai su yi mamaki su ce gida ya kai gida, amma nan an bashi wannan wawa keken giɓin, me ake nufi da shi? Kafa yau da gobe wurin nan ya rubta ko wani abu makamancin haka. Annabi sallam ya ce fa ana mawdi'ul labina, ni ne gurbin wannan mai tubalin da ba a sa ba. Ya ce ji'tu fa khatamtul anbiya, da na zo sai na rufe wurin, da'awar annabawa sai ta cika. Ya zo a cikin Sahih Bukhari, hadisin Sayyidina Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, da lafazin fa ana labina wa ana khatamun nabiyyin, wa ana khatamun nabiyyin. To ina jin mala Abba, bismillah ko ya ayyuhal ladina amanu dhkurullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا.
Ahsant, barakallahu fik. Allah jalla wa ala ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku ambaci Allah ko ku tuna Allah tunawa ko ambato mai yawa. Wasabbihuhu bukratan wa asila. Ku tsarkake shi a safiya da maraice. ‘Yan uwa masu albarka, wannan magana ce ake yi da muminai cewa su shagalta da ambatan Allah ta hanyar tsarkake shi gabarin duk abin da bai kamace shi ba, kuma su yi riƙo da ɗa'ar Allah a cikin rayuwarsu. Kada su mai da hankali wurin wannan diversion ɗin da munafukai ko da yaushe suke so su yi musu, domin munafukai suna tada ƙura, su zagi addinin Allah, su zagi Allah, su zagi manzan Allah, saboda kai su yi maka diversion. Maimakon ka je ka shagalta da bautar Allah, ka ƙara imani, ka ƙara karatu, sai zo ya shagaltar da kai da wata shubha. Ai wata da watanni ana mai raddi ana waye. Yanzu ba sun zo sun tada ƙura ba, sun ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya auri ‘yar da yaronsa ya saki, suna ta maganganu. Ai tunda ca nake, tunda Allah jalla wa ala ya ɗau gabara saukar da aya da take nuna cewa wannan ba kuskure ba ne, ai maganar sai ta ƙare. To amma ina, sai ba su daina ba. Saboda me? Dan ka gane in dan su kake yi, to ba za su daina baka matsala ba, ba za su daina surutai ba, ba za su daina cin mutuncin addini ba. Su dama abin da suka iya kenan. To idan ka ce kai bari ka ajiye addinin a gefe, ka shagalta da yi musu raddi, ka shagalta da tattaunawa da su, to sai rayuwar taku ta ƙare, sun maka diversion, shikenan baka yi naka ba, sun zo sun baka wani aiki. Sai Allah jalla wa ala a matsayin wannan sai yake ce musu, uzkurullaha dhikran kathira. Kada ku ɓata wa kanku lokaci, ku zo kuna ta wata gaddama, kuna jidali da munafukai. Su dama ba su da abin yi, ba su da aikin yi. Ku shagalta da ambatan Allah. Eh, ku shagalta da ambatan Allah. Kada ku shagalta da zagin su, tare da cewa zagin nasu me wani zubin yana zamtowa dole sai an zage su. Haka ne? Idan ya zamto a cikin zagin akwai maslaha rajiha, amma in ya zamto a cikin zagin akwai mafsada, akwai barna, to a nan sai ka karanto wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah fayasubbu Allah adwan bighairi ilm. An gane? To Allah jalla wa ala shine malaman tafsiri suka ce wannan tare da cewa sabuwar magana ce, amma tana daɗa ƙarfafar maganar da ta gabata ne a baya na auren ummuna Zainab radiyallahu anha wa ardaha da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ma'ana kenan wannan yayi daidai da in ka so ka ce faɗin Allah jalla wa ala da ya ce fa idza qadaytum manasikakum fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra. Nan kenan da wannan ayar sai mu ce ana nufin uzkurullaha dhikran kathira, ana nufin adh-dhikru bil lisan, sai ya zama min adh-dhikri kenan ba min adh-dhukri ba, ko kamar yadda a baya muka karanta. Kuma za mu ga cewa a cikin ayar Allah jalla wa ala bai ambaci iyakacin yadda za a ambaci Allah, sai ya ce kathira, da yawa. In za ka yi sau biliyan fiye da haka, in za ka yi ya kai ya taɓa sama. Me yasa? Saboda a ciki tunda da harshe ne yana da sauƙi, zikrullahi bil lisan yana da matuƙar sauƙi. Daga ka fito daga gidanka zuwa ka zo markazul Imam al-Bukhari ko ka je wani wuri, zaka iya zikiri mai adadi mai yawa. In ka so kana lissafa wa, in ka so ba tare da ka lissafa ba, zaka iya ambatan Allah da yawa. Kenan tunda a cikin ambatan Allah bil lisan da harshe babu kunci, babu mashakka, sai aka ce a yi shi bila adadin, ba tare da iyaka ba. An gane? Kenan idan mumini ko musulmi ya wofinta gabarin ambatan Allah, to kuma bayan tasa ta isa. Domin abu ne wanda ba zai ɗora maka wani abu. Kana tuka motarka, dinga ambatan Allah, dinga ambatan Allah. Kana kan abin hawanka, mashin ɗinka, kekenka, kana tafiya a ƙasa, dinga ambatan Allah. La yazalu lisanaka ratban bi dhikrillah.
Kada me harshen ka ya gushe face yana da mai danshi na ambatan Allah. Zaka ga mafita ta ban mamaki. Idan musiba ta zo, haɗari, tashin hankali, Allah zai kawo maka shi da sauƙi. Allah jalla wa ala ya ce wa sabbihuhu bukratan wa asila, kuma ku tsarkake shi safiya da maraice. Wannan at-tasbih, tsarkake Allah, yana ɗaukan ma'ana biyu a shari'a. An aka ce at-tasbih, ana nufin as-salah, sallah. Ana kiranta tasbihi. Waye zai kawo mun hujja akan wannan? Usama, akwai hujja? Eh? Akwai salatu tasbih. To ba wata aya da za mu iya isti'nasi da ita da take nuna ana iya kiran sallah da tasbih? Ahsant. Ahsant. Wannan yana cin abin da wasu malamai suka yi ishara cewa yuradu biha as-salah. Bal wannan ayan ma za mu ji wasu malamai sun ce ana nufin magariba da isha da kuma asuba. Ishara ce zuwa sallolin ɓangarorin rana. Eh, wasabbih bihamdi rabbika hina taqum. Ko sabbih bihamdi rabbika hina taqum. Eh, kenan sai ya zama idan har ana nufin sallah, to wannan yana cikin babin abin da malamai suke cewa atful khas ala al'am. An kalli wani keɓantaccen abu kuma sai aka ɗora abin nan ɗinsa akan gamamme, wanda in ma da ba a ambace shi ba ya shiga ciki. Tasbihi kuma yana zuwa da ma'anar tanzihullah, tsarkake Allah jalla wa ala gabarin duk abin da yake koma baya ne, tawaya ne gare shi, kamar abokiyar zama, kamar ɗa, wal iyadu billah. Masu yin imani da Trinity, thalithu thalatha cikin addinai, Allah jalla wa ala ya tsarkake kansa gabarin wannan. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Waɗanda suka ce Allah ɗayan uku ne sun kafirta. Babu wannan a ce maka ɗaya tara da ɗaya tara da ɗaya kuma su ba da ɗaya. Wannan wani irin lissafi eh? Ya suna wannan lissafin? Na'am. Dan haka shine malamai sai suka ce shi tasbihullah yana cikin mafificin ambatan Allah. Domin duk wanda ya yi wa Allah tasbihi to ya kai makura wurin girmama Allah. Me yasa Allah jalla wa ala ya rufe wannan surar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin? Saboda idan ka koma jerin bayanin baya, an ambaci wasu al'ummatai da suka yi da'awar Allah jalla wa ala yana da ‘ya'ya, wa ja'alul mala'ikata alladhina hum ibadur rahmani inatha. Ko sun riya cewa a mala'iku ma matan Allah ne, wal iyadu billah da sauransu. Sai aka kawo annabawa aka yi musu jinjina. Me yasa? Domin su ne a sahun gaba suka fara tsarkake Allah, suka ce ƙarya ne, Allah ba shi da mata, ba shi da ɗa, bai haifa ba, ba a haife shi ba, shi da wanda suke kafaɗa da kafaɗa da shi, ba wanda yake kama da Allah a sunayensa, a mulkinsa, a zatinsa, a komai nasa. Shi ne ɗaya ɗayan da ba shi da na biyu, subhanahu wa ta'ala. Sannan a gefe guda kuma, kamar kawo wannan tasbihin a nan da aka ce muminai su yawaita tasbihi, a lokacin tasbihi yana ɗaukan ma'anar barranta daga miyagun maganganu na rashin ladabi wanda munafukai da Yahudu tuba babu suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa wal iyadu billah kawai ya bi dai abin da yake so ne, ya auru yadda wane ne, waye mutu waye dawo. Wannan maganganun wanda ba buƙatar ma ka dinga maimaita su, ai maganganu ne ƙazamai wanda bai kamata a danganta su ba ga annabin Allah, wanda Allah ya tsarkake shi, ya tsaftace shi. An gane? Sai ya zama cewa wannan yayi daidai da umarnin da Allah jalla wa ala yayi a kissar hadithatul ifki, lokacin da baragurbi suka kawo sukan lamirin ummuna Aisha. Allah ya ce laula idh sami'tumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bihadha subhanaka Hadha buhtanun azim. Kaga nan ma sai aka kawo tasbihi. Me ya hana lokacin da kuka ji wannan mummunar magana, me ya hana ba ku ce tsarki ya tabbata ga Allah, mu dai ba za mu iya furta wannan ba, tsarki ya tabbata gare ka ya Ubangiji, wannan kira ne, wannan ƙarya ce mai girma. Kaga a can ma tunda maganar ta ƙazanta ce sai aka kawo maganar tasbihi. To kenan ashe idan kana yawaita cewa subhanallah, to ka halarto a ranka cewa kana kai ƙololuwa da matuƙa wurin girmama Allah ne. Kana cewa Allah ya girmama girman da babu wani girman bayansa. Mun gane? To shi yasa ma shi tasbihi, barin dan hada wannan karatun da al'adar mu ta Hausa Fulani galibi. Zamu ga idan wani zubin muna cewa subhanallah, a wani irin mataki ya kamata ka ce subhanallah? Matakin da ka tsorata ko abu ya baka mamaki, ko matakin da abin ya shallake tunaninka, ba da mamakin dai kenan ko? Kamata yayi matakin da abu ya shallake tunaninka, ko kuma ba haka ya kamata a je abin ya kasance ba, kana mamaki, ta'ajjub, to a nan zaka ce subhanallah. Shi yasa muka ji kamar yadda ya zo a hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu wanda yake cin sahihain. Sayyidina Abu Huraira ya ba da labari ya ce mun haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam a ɗaya daga cikin hanyoyin Madina. Yace fansalahtu, ya ce sai na silale. Ya zo da lafazin fansalaltu, sai na silale. Ma'ana asali wannan abin nan ce ko asali larabci ne, Bahaushe ya ɗauke shi. Yace silalewa ma'ana na faki idansa na bar wurin bai ganin. Yace ina dawa sai ya ce ina ka shiga ya kai Abu Huraira? Sai ya ce ya Rasulullah, ai na kasance ne da janaba, fakarihtu an ujalisaka, sai na ga bai dace in zauna da kai. Anan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah, innal mu'mina la yanjus, ai mu'mini baya zama najasa. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tasbihi? Yayi mamakin fahimtar da Abu Huraira radiyallahu anhu ya cewa in ba shi da tsarki tamkar najasa ne, bai kamata ya zauna da annabin Allah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ai wannan rashin tsarkin baya sa ka zamto najasa. Mun gane. Allah jalla wa ala ya ce wasabbihuhu bukratan wa asila. Idan mun fassara da cewa kuma ku yi sallah ga Allah, wato a gefen yini da maraice, sai ya zama asuba kenan da kuma magariba da isha. Wannan kauli ne daga cikin aqwal na mufassirun. Kenan sai ya zama bukra shi ake kira awwalun nahar, tare da cewa yanzu suna amfani da bukra, ana iya amfani da shi akan gobe, bi'tibar cewa ai da zara awwalun nahar ya zo gobe ta zo. Zaka ji sun ce tajini bukra, ka zo mun gobe, ana gobe in ka zo, eh tayyib. Shi ko al-asil shine kuma ya zo a wani wurin al-ashi, ko al-ashi ai ya zo a cikin alqur'ani ko? Eh. To al-ashi lokacin da yake kasancewa bayan sallar la'asar kenan. Zamu ga ya ce wa sabbihu, sai ya ce bukratan wa asilan, ko ya masa nasaba mansub ala dharfiyya, wanda a'a kai ka ce kamar Allah yana cewa uzkurullaha wasabbihuhu kenan bukratan wa asila, ko shi yasa wasalin ya zama haka. Wancan kaulin da muka faɗa ita ce maganar al-Imam Qatada Ibn Di'amah as-Sadusi cewa ana ishara ne ga sallah, kuma shine zaɓin al-Imam al-Mufassirin Ibn Jarir al-Tabari rahimahullahu ta'ala. Al-Imam al-Qurtubi Allah ji kansa da rahma ya ce wannan ayar an saukar da ita ne a Madina. Dan haka waɗanda cikin fuqaha suka yi ƙoƙarin su da'awar cewa wannan hujja ce akan cewa da asali sallah biyu ake yi a gefen safiya da maraice, suka kafa hujja da wannan ayar, ya ce wannan ba dalili ba ne akai. Yace riwayoyin da duk suke dogaro da su akai ma masu rauni ne, dan haka wannan ba abun a dogara da shi ba ne. Faɗin Allah jalla wa ala a aya ta 43 da ya ce huwa alladhi yusalli alaikum, Allah jalla wa'ala shine yake yi muku salati ya ku mu'minai. Ma'ana wannan gini ne akan ya ayyuhal ladhina amanu, ko ya ku waɗanda suka yi imani. Kaga khitabun ne lil mu'minina, ko? To sai ya ce huwa alladhi yusalli alaikum, Allah shine yake muku salati ya ku mu'minai. Allah ya sa muna ciki. Wa mala'ikatuhu, kuma haka na mala'ikunsa ma suna yi muku salati. Li yukhrijakum min adh-dhulumat. Nan lamu ta'lil yayi muku wannan ne, ya shar'anta muku ku ambace shi da yawa, ku yi mai tasbihi da ma'anar sallah ko da ma'anar a'a tsarkake shi bi zikrin lisan. Li yukhrijakum min adh-dhulumat, dan ya fidda ku daga dufai. Ma'ana tun a nan duniya duhun nisanci ga Allah. Domin ƴan uwa masu albarka, duk wanda ya nisa da Allah to yana cikin duhu. Duhun jahilci, duhun bid'a, duhun bata, duhun rashin sani, duhun kaza, wannan duk duhu ne. Shi yasa zaka ga ana siffanta ilimi da haske, domin ilimi haske ne. Ya fidda ku daga cikin duhwai zuwa haske. Ma'anan sai aka sanya hasken guda ɗaya ne, za mu ji me yasa. Wa kana bil mu'minina rahima, hakika ya kasance mai matuƙar tausayi ne ga mu'minai. To kamar yadda muka faɗa, wannan aya mai albarka tana daɗa fito da dalilin da yasa aka ce mu yawaita tasbihi. Ma'ana wannan shine kaɓakin da ake samu idan kana yawaita tasbihi, cewa Allah jalla wa'ala in ya tashi shi kuma zai sakanta maka da mafificin lada. Tasbihi kai misali kace la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, irin tasbihin Annabi Yunus ibn Matta. To amma Allah ya tashi maka tagomashi, zaka sha mamakin irin tagomashin da zai maka. Zai baka mafificin abin da kai shine ta hanyar yayi maka salati. Ba shi kadai ba, ya sanya mala'iku su yi maka salati. Ma'ana kenan idan mun fassara ayar da cewa zikiri ne na baki, cewa idan kuka ambaci Allah kuka tsarkake shi, to shi ma Allah da mala'ikunsa za su ambace ku a bigiran da ya fi naku, a inda ya fi naku daraja da matsayi. In kuka ambaci, kuka yi tasbihi a safiya da baraice, kaga a nan azkaru sabah wal masa sun shiga. To Allah shi ma zai ambace ku a safiya da maraice. Mala'ikun Allah ta'ala wanda ba sa sabo su ma za su ambace ku a yaushe? A safiya da maraice. To mecece wannan salatin ne? Ce Allah ya ne maka salati, ko in ce Allah ya maka salati wani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma salli ala ali Abi Aufa. Allah kai salati ga iyalan gidan Abi Aufa. Menene salatin Allah? Asalin aka ce salati ana nufin addu'a. Shi yasa Allah ya ce wa salli alaihim, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum biha wa salli alaihim. Sai ce inna salataka sakanun lahum. Anan zaka iya fassara shi da ce kuma wad'u lahum, kuma kai musu addu'a. An gane? Addu'a da ambato da alkhairi. To duk sanda aka raba salati ga Allah, yabo, kamar yadda Abu Aliya ya rawaito daga malaminsa Abdullahi dan Abbas, kamar yadda ya zo a cikin Bukhari, sana'uhu alaihi inda almala'ika, yabo da kirari, yabo da wasawa da Allah jalla wa ala yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fil mala'il a'la. Sannan kuma da umarnin da yake bawa mala'iku su kwararo da rahmar Allah jalla wa ala ga wanda yayi wa salati a duniya da lahira. Kenan a nan in kaso sai ka ce kamar da ya ce uzkurullaha zikran kathira, kamar akwai abin da aka shafe kenan. Ku ambace shi da yawa dan shi ma yayi muku yabo mai yawa. Gwargwadon yadda ka yawaita ambatan Allah, gwargwadon yadda shi ma Allah ya san da zamanka. Gwargwadon yadda kai jafa'i kawo fitta gabarin ambatan Allah, gwargwadon yadda Allah ya mantar da kai, tare da cewa wa ma kana rabbuka nasiya. Allah baya mantuwa, amma sai ya ƙyale ka. Wala takunu kallazina nasullaha fa ansahum anfusahum. Sai Allah ya mantar da kai kanka. Allah ka kiyashe mu.
Kenan in haka ne, wannan aya sai ta zama kamar faɗin Allah da ya ce fadhkuruni azkurkum, ko fadhkuruni, ku ambace ni, tuna. Dan uwa, ni da kai duka mu tsaya, mu yi tsaya tsayi, mu ga yaya alakan mu da ambaton Allah. Idan muna yi da yawa, mu daɗa, mu ninninka. Idan mun yi sakaci, mu cike gibi. Lalle kada mu yi wasa da wannan zikirin, musamman a wannan lokutan muhimmai, bukuratan wa asila, bukuratan wa asila, yayin da rana ta tafi faɗuwa ɗin nan, dare zai shigo, ka samu kaso mai yawa na ambatan Allah. Me ya amfanin a ce ƙarfe 8 kana office, ka je kana ta hada-hada, ba za ka taso ba wataƙila sai 5 ko sai 2? Wannan aikin fa tun kafin a haife ka ake yi, kuma ka sani fa ba zai ƙare ba a kanka, kuma da abin da kai musu ba za ka yi gwaninta ba. Haka ne, sai bayan ka mutu ma za a fito da wasu sababbin ayyuka. To ya za ka mai da rayuwarka ta duniya da lahira ita ce wannan aiki? Eh, ka tsaya da amana, amma kada ka mance da alaƙarka da Ubangiji. Dan akwai wanda sanadiyar aikinsa ba ruwansa da sallah ba. Mai ƙoƙari shine wanda zai tattara yayi me yayi ƙara'i. Wannan mai ƙoƙari kenan. Wani kwaruwa ta sha, ba haka ba ne? Wani meeting a wurinsa dalili ne na rashin yin abin. Wani in aiki yayi zafi dalili ne na la. Uzkurullaha dhikran kathira. Salatin kuma mala'iku shine addu'a da neman yardar Allah. Duk wanda aka ce mala'iku su ne mai salati, to ana nufin su ne mai addu'ar Allah ya yarda da shi. Kamar yadda Allah jalla wa ala ya siffanta mala'iku, wa yastaghfiruna lilladhina amanu. A wani wurin ya ce wa yastaghfiruna liman fil ard. To wa yastaghfiruna liman fil ard wa yastaghfiruna lilladhina amanu ne take fassara ta. Suna yin istighfari ga wanda suke ban ƙasa. Kai ka ce an tambayi Allah su wane ne, sai ya ce wa yastaghfiruna lilladhina amanu. Suna yin istighfari ga wanda suka yi imani. Ma'ana ka kyautata imaninka, zai zamto cewa mala'ikun Allah ta'ala suna gefe su ne maka salati. Allah ya sa mu a cikin wanda za a yi wa salati. Allah jalla wa ala ya ce li yukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur. Duk ya shar'anta muku wannan ne dan ya fidda ku daga cikin dufai zuwa haske. Ma'ana daga bata zuwa shiriya. Eh, daga bata zuwa shiriya. Kenan malamai sai suka ce sakayyar yawaita ambatan Allah mutum yana samun ta tun a nan duniya, ta yadda Allah zai sanya duniyarsa ta gyaru. Ɗan uwa mai albarka, ya ishe ka misali akan gyaruwar duniya yadda lamarin Annabi Yunus ya damalmale bayan ya yi tasbihi, kuma yadda Allah ya gyara masa shi. Allah ya ce faltaqamahu al-hutu wa huwa mulim. Iltaqamahu daga loma ne ko luqma, kifin ya lomace shi. Alhut katan kifi, wa huwa mulim, yana halin kasancewarsa abin zargi. Amma Allah ya ce falaula annahu kana minal musabbihin, ba dan ya zama cikin masu tasbihi ba. Allahu akbar. Yace la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh zalimin. Sai Allah ya ce ne, ya ce fanabadnahu bil ara'i wa huwa saqim wa anbatna alayhi shajaratan min yaqtin wa arsalnahu ila 100,000 aw yazidun fa amanu bi famatta'nahum ila hin. Aw nurin ya ce fastajabna lahu fanajjaynahu min al-gham wa kadhalika nunji al-mu'minin. La ilaha illa Allah. Sau nawa ka shiga damuwa kamance ka ce la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh zalimin? Ka gwada ka ga irin ɗaukin da zaka samu. To a nan gurin sai ya zama li yukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur. Wannan za a fara muku tagoma shine ma daga lokacin da kuka fara ambaton Allah. To sai dai mu da jahilcin mu sai mu ga kamar Allah bai mana komai ba. Ka san irin haɗurran da Allah Maɗaukakin sarki yake kare ka ba don wannan addu'o'in da kuke ba? Yanzu a wannan sararin na subhana malam, in wani abin ya toba sai ya make ka ba, baka san me ba, ba wanda ya san me. Kai kaɗai ne halittar Allah, abubuwan da baka gani sun fi abin da kake gani. Wa yakhluqu ma la ta'lamun. Amma Allah jalla wa ala da hikimarsa sai ya kare ka.
Eh? Thumma idha antum basharun tantashirun. Kana yadda ka ga dama, kai tafiya yadda ka ga dama, kai shiga yadda ka ga dama, da takama kai abin da ka ga dama. Allah yana ta baka dama. Kenan sai ya zama wannan muminan da ake musu magana ana nufin in ma suna yi su daɗa. In kuna da kyau ku ƙara da wanka. Sai ya zama daidai da faɗin Allah da ya ce wallazina ihtadaw zadahum huda wa atahum taqwahum. Ba wai dan ba sa yi ba ne aka yi musu umarni da su yi tasbihi. Nan kuma da Allah jalla wa ala ya ce wa kana bil mu'minina rahima, an shigo da wannan ne dan a nuna cewa to dama ai tagomashi da yin kaɓaki da taimakawa bayi da tanadawa muminai fiye da ladan aikin da su suka aikata, ai ba yau farau ba, ba a wannan gaba aka fara ba. Kusan rayuwar tamu duk a cikin rahmaniyar Allah muke kaiwa mu kawo. Wallahi akwai haɗarin da mutum zai shiga shi da kansa sai ya mamakin ya aka ya fita. Wataƙila babu abin da kuma ya taɓa jikinsa ko ƙwarzani. Wataƙila kuma idan ka ga misali motar da ya haɗari ko gidan da haɗarin ya faɗo mai, sai ka zaci babu makhluki ba zai fitar, sai Allah ya fitar da shi. Banda rahmaniyar Allah da take aiki a kanmu a koda yaushe, ya za ka samu irin wannan kuɓutar? To kenan ana nufin cewa a koda yaushe dama haka Allah yake, yana kawo muku rahmarsa, ya tausasa muku ta fuskar magana, ta fuskar aiki, ta fuskar kuma tagomashi wanda dukiyar da kuke mallaka ba za ta iya siya ba. Ka karanta tahiyyatuhum yawma yalqawnahu? Ka karanta? Tayyib. Allah jalla wa ala a aya ta gaba, aya ta 44, ya ce tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam wa a'adda lahum ajran karima. Gaisuwarsu ranar da za su haɗu da shi, zaka ji kawai suna cewa amincin Allah ya tabbata a gare ku, kuma Allah ya tanadan musu lada mai girma. Nan gurin bayan magana ce da ya kawo bayan an kammala magana akan in an yi tasbihi ga tagomashin da za a samu tun a duniya, ko za a rabauta da yaban Allah da addu'o'in mala'iku. To wanda ku a duniya ya rabauta da yaban Allah da addu'o'in mala'iku, kai ka ce akwai tambaya da za ta zo a nan, to a lahira kuma me zai samu? Sai Allah ya ce tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam. Gaisuwar su ranar da za su haɗu ranar gobe kiyama, za su haɗu da Allah, kawai aminci ne. La yasma'una fiha lagwan illa salama wa lahum rizquhum fiha bukratan wa ashiya. Allah ya sa muna ciki. Yace kenan malamai suka ce tahiyya, gaisuwa, shine duk abin da ake fara yi na zance bayan an haɗu, ana haɗuwa domin a nuna farin cikin haɗuwa da juna. Wannan ita ce tahiyya. An gane? Kuma galibi zaka ga tana ƙunsar addu'a ko kuma tambayar wani yanayi da kake ciki. Kuma tahiyya ɗin tana bambanta daga al'ada zuwa al'ada. Wasu kaga masha Allah gaisuwar tasu mai faɗi ce, wasu takaitacciya, wasu sai an rabu ma a dawo. Haka ko abubuwa na ban mamaki cikin al'ummatai da Allah ya halitta. To me ma'anar wannan? Wannan tahiyya mu a musulunci sai Allah jalla wa ala ya sanya mu ta zamto irin gaisuwar 'yan aljanna. Shine salamun alaikum. Kamar yadda mala'iku za su ce wa 'yan aljanna salamun alaikum bima sabartum. Amincin Allah ya tabbata a gare ku sakayyar haƙurin da kuka. Fa ni'ma uqbad dar. Sai Allah madaukakin sarki tayammunan sai ya ce mu dinga yin ta tun a duniya dan a lahira mu zama min ahlil janna. Ko kuma assalamu alaikum wa rahmatullah, ko salamullahi alaikum. Wanda ita wannan salam din addu'a ce da kuɓuta, da rabauta da aminci, kuɓuta daga dukkanin wani aibi, wani abin ƙi ko wani makruhi, wani abu wanda yake mummuna, min kulli su'in wa makruh, wanda ka sani da wanda baka sani ba, mugun ji mugun gani. A cikin assalamu alaikum ɗin nan da muke yawaitawa, to addu'a muke wa junanmu.
Da a ce mun san haka. Mun gane wannan ko? Shi yasa Allah jalla wa ala sai ya sanya gaisuwar mu'minai ranar gobe alkiyama aminci. Ta wace fuska? Domin a daidai lokacin da Allah ya shigar da su gidan daraja, gidan girma, Darussalam, haka ya kira shi, lahum darussalami inda rabbihim. A lokacin fa akwai wanda su kuma suna can ta kwaɓe musu. Allah ya kiyashe mu. Sun shiga gidan fallasa, sun shiga hawiya, sun shiga sa'ir, sun shiga jahim. La ilaha illallah. Allah ka kiyashe mu. An tozarta su, an fallasa su, an kunyata su. Kai kuma sai ka zo ana ce maka salam, salam, salam. An kuɓutar da kai kawai, sai dai kaga ana yi. Saboda jin daɗi fa har dama za a baka ka gani. Qala hal antum muttali'un? Fattala'a fara'ahu fi sawa'il jahim. Allah ka sa ba ma cikin wanda za a kalla. Allah ka sa sai dai mu kalla ba dan halin mu ba. To sai Allah ya ce yawma yalqawnahu, ran da za su haɗu da shi. Malamai suka ce ran da za su haɗu da wa? Damiru sha'an a nan wa ake nufi? Jumhur mufassirun suka ce yawma yalqawna Allah, gini akan huwa alladhi yusalli alaikum. Ba maganar Allah ake ba, Allah shine yake muku salati. To in haka ne, ran da za su haɗu da Allah. To dama haɗuwa da Allah wannan hatmun ne labudda minhu. Qad khasira alladhina kadhabu bi liqa'i Allah. Wanda suka ƙaryata haɗuwa da Allah sun yi asara, inji Allah. Domin dole su yi asara, ba za su yi aiki irin da tanadi ba da tsimi irin wanda in ya haɗu da Allah zai samu farin ciki. Ya ce ƙarya ne, shi bai yadda akwai lahira ba, ko bi lisanil hal ko bi lisanil maqal. Mun gane wannan ko? Ko kuma a'a, yawma yalqawnahu ana nufin mala'ika, domin a baya ma an ambaci mala'iku ko? Huwa alladhi yusalli alaikum, sai aka ce wa mala'ikatuhu, mala'ikunsa ma suna yin salati. To don haka sai ya zama a nan malamai sai suka ce ran da za su haɗu da mala'ikan mutuwa za su ga goshinsa, ma'ana sai ya daidai da tatanazzalu alaihimul mala'ika ɗin nan, Allah takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'aduna. Mun gane wannan ko? An rawaito daga Albara'u dan Azib, Allah ya ƙara masa yadda. Shi Albara ya ɗauki fassara ta biyu, ya ce mala'ikan mutuwa in ya zo zai wa mumini sallama, baya ɗaukar ran mumini sai ya ce assalamu alaikum, sai ya masa sallama, sannan cikin mutuntawa sai ya karɓi ransa. Sai a samu a fasabihati sabha kenan ko haka ne, wannazi'ati gharqa wannashitati nashta ko. To lokaci saura minti 2 ko, subhanallah. To ala ayyati hala, duka biyun dai malamai sun fassara a ciki. Haɗuwa da Allah kuma shine za a je gaban Allah, wanda duk mumini, duk musulmi na ƙwarai in ya tuna wannan ayar dole ta tayar mai da hankali cewa me fa idahum bisahira. Allah zai tara na farko da na ƙarshe, da sarakuna, da masu ilimi, da masu kaza, da masu kaza, da waɗanda aka wulaƙanta a duniya, da waɗanda aka girmama a duniya, da kowa da kowa. Kowa sai ya zo, ba wanda ya sa taron nan ce babu shi. Eh, fa aina tadhhabun? Baka da inda zaka je, dole ka zo nan gurin. Fa idahum bisahira. To za a haɗu a gaban Allah. To a nan shine yawma yalqawnahu. Cewa in ka kyautata a nan duniya, to in ka haɗu da Allah ba ka da razani. Allah ya sa muna cikin waɗanda ba su da razani. Allah jalla wa'ala ya rufe ayar da cewa wa a'adda lahum ajran karima. Allah jalla wa'ala ya tanadan musu lada mai girma. Wannan ladan malamai suka ce shine rahmarsa da tagomashi da aljanna, amma sai aka siffanta shi da babba domin shine makura. In an baka shi to ana baka ajin farko ne. Duk abin da aka baka na aljanna to ajin farko ne, babu sama da shi.
Ya Allah, muna roƙonka da girmanka da buwayarka ka sa muna cikin waɗanda za a ba wannan tagomashi. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya amfanar da mu. Kuskuren da muka yi, Allah ya mana afuwa, ya fahimtar da mu daidai. Insha Allah, in Allah ya ba mu jinkiri, gobe za mu tashi ya ayyuhan nabi inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Ya Allah, muna roƙonka da siffofinka kyawawa da sunayenka tsarkaka, Allah kai mana gafara da mu da iyayenmu da malamanmu da ƴan uwanmu da iyalanmu da ƴaƴanmu da dukkanin al'ummar musulmi. Ya Allah maɗaukakin sarki, yadda muka haɗu a wannan guri muna jin zancenka, ya Allah maɗaukakin sarki, ka tara mu a ƙarƙashin inuwa al'arshinka, ka biya wa kowa kyakkyawar buƙatarsa. Allah, duk abin da wani daga cikinmu yake gudunsa ko wata damuwa da yake ciki, Allah ka yaye masa, Allah ka yaye masa, Allah ka yaye masa. Allah ka iya mana, Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka karɓi ibadunmu, Allah ka datar da mu da Lailatul Qadr, Allah ka sa mu cikin waɗanda ka karɓi azuminsu da sallolinsu, ka fishe su ƙishirwar banza da yunwar banza. Ya Allah maɗaukakin sarki, ka ‘yanta wuyayenmu daga wuta, ka ‘yanta wuyan iyalanmu daga wuta, da ‘ya'yayenmu da matanmu da ‘yan uwanmu da al'ummar musulmi baki ɗaya. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. A sha ruwa lafiya.